Har yanzu ina kan matsayata a kalaman da na yi a hirarrakina na Ingilishi da Hausa, duk da cewa kalamaina ba su da nauyin da za su janyo wannan hukuncin na korata daga cikin jam'iyyar NNPP. Da wannan magana ɗan majalisar tarayya Abdulmumin Jibrin Kofa ya buɗe martaninsa ga korar da jam'iyyarsa ta sanar da yi masa a yammacin Asabar ɗin nan. Ɗan majalisar tarayyar mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a jihar Kano ya bayyana cewa kamar yadda jam'iyyar ta ɗauki wannan mataki cikin ruwan sanyi ba tare da ƙalubalantar ta ba, ya bar jam'iyyar NNPP da siyasar Kwankwasiyya domin a yi rabuwa ta mutunci. A cikin sanarwar da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Honorable Ƙofa ya ce korar ta zo masa da mamaki, inda ya bayyana cewa hirarrakin da ya yi a kwanakin baya a turancin Ingilishi da kuma Hausa bai kamata su zama dalilin hukunta shi ba. Ya ce hirarrakin sun yi daidai da ƙa'idojin jam'iyyar da ke ba da dama ga ra'ayoyi mabambanta. Sai dai ya koka kan yadda aka hana shi damar kare kansa, yana mai cewa ya yi tsammanin za a kira shi domin a ji ta bakinsa, amma sai aka sanar da korarsa daga jam'iyyar, abin da ya kira karya tsarin adalci da haƙƙin jin ta bakin wanda ake zargi. A cewarsa, ko a ƙarƙashin mulkin soji ana baiwa wanda ake zargi damar kare kansa a kotun soja. Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa ya ce da ya fi so ya ci gaba da zama a NNPP duk da saɓani kan waɗansu batutuwa, amma yanzu ya amince da hukuncin jam'iyyar ba tare da wata ƙiyayya ba. Ya kuma yi kira ga jam'iyyar da ta guji maganganu na cin mutunci yayin da suke rabuwa, yana mai cewa duk da yanzu baya cikin siyasar Kwankwasiyya, ba zai taɓa cin mutuncin wani a cikin jagororinta ba. Dangane da zargin rashin biyan kuɗin jam'iyya kuwa, ya ce bai taɓa ƙin biya ba, kuma ya nemi a aika masa da takardar kuɗin domin ya biya. Game da makomar siyasarsa, ɗan majalisar wakilan ya ce zai yi nazari a hankali kafin ya zaɓi sabuwar tafiyar siyasarsa. Sai dai ya gode wa magoya bayansa tare da bayyana cewa zai ci gaba da kyakkyawar mu'amala da waɗanda suka zaɓi ci gaba da zama a jam'iyyar ta NNPP. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.